Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararra domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 34. Dan ki tabbatar kafin mu dawo wancan yaron yana tare da ke 100%. You are a woman, so act like one. Ki daina tsoron wata mace 'yar uwarki. Nan kama Nadi bata ce uffan ba, tana ta kallon ta har ta wuce. Hanyar ɗakin ta ta nufa tana jin wani ciwon kai. So finally the house is gonna be just them, daga su sai su. Sannan da alama wannan karan ba ita ce shugaba ba, don ta gama haɗawa karanta cewa za ta jona su Abi ne da aikin kamfanin domin ta sa ƙaimi akan kwato hankali da soyayyar Nashwan. Baccinta ta shara ta kusan awa 3, sannan ta tsala uban wanka, ta sa aka tattara mata private maid a babban falon Lady Jasmine. A cikin minti 2 ta kashe musu kashedin cewa daga yau kowace ta ƙara gwarzon aikinta, kuma za a yi musu ƙarin albashi gaba ɗayansu. Suna ta murna, amma sai aka ce musu in an ƙara fa babu zuwa hutu. Da yawa ba su damu ba, amma abin ya mugun damun Zaira, don ta sa ranta sosai tana so ta je ta ga mamanta. Sai ma ta ga kamar nata dokan ya fi worst, an ce daga yau ko sauran part ɗin gidan kar tana leƙawa face sai da wani babban dalili. Washe gari da sassafe Zaira ta tashi da niyyar ci gaba da aikinta as usual. Abincin shi ta fara dafa, duk da dama ta kasa motsawa sosai. Gaba ɗaya tunanin abubuwan da yawa sun cirke mata zuciya, duka da yanda ya ce kar ta sake shigar mai ɗaki. Rakuɓewa ta yi da bango cikin tunanin hakan, shin yanzu maganar wa zan bi? Dokokin aikin Lady Jasmine za ta ɗauka ta ci gaba da aiki, koko na wannan mutumin da ya ce kar ya sake ganin kafarta a ɗakinsa? Wannan ruɗaɗɗiyar muhawarar da zulumi ya sa ta ɗan ja lokaci ba ta je ɗakin yau akan lokaci ba. Sai can an jima dai ta turo ta taro courage ta iso, ta yi shahada, ta turo ƙofarsa a saɗaɗe, ta kyallara idanunta ta leƙa, sai ta ga wayan ashe babu shi akan gadonsa. Cikin mamaki ta tsaya baki a buɗe tana bibiyar ko ina. Seriously, she was surprised. Ai ta ɗauka doka ne baya tashi akan gadon shi sai akan tsarin lokacinsa. Dan zama ta yi ta jira haka ta yi ta jiran tsammani don ta ga ko zai shigo, amma shiru har ƙarfe 8 ya kauce. To ta san lokacin cin abincinsa ya yi, sai ta sauri ta sauko ƙasa. Cike da sa'a kuwa ta gashi yana ƙoƙarin shigowa part ɗin cikin 'yar saurinsa mai cike da takama. A gurguje ta ce kicin ɗin ta fara shirya masa abincin safe. Gani ta ya zauna bisa kujerun dining ɗin ya daɗa ɓata ƙarfin gwiwa kawo masa, so she boldly went ahead and serving him kamar yadda take yi. Yana shiru har ya ci abincin, don kaɗan ya jajjaba tana tsaye. Can ya tashi ya bar wajen, ko kallon ta bai ba, bare ya ce mata cikanki. Daga nan ta ci gaba da yin hakan kowane rana. Ta sa a ranta ai Lady Jasmine ta yi clearing tsakanin su da shi akan maganar aiki, sai bata cire wata fargaba. Ta ci gaba har wata ya ƙare, 'yan kuɗaɗenta suka shigo kaf, ta tura kuɗin gida. A kullum yaumin za ta je ta samu yana bacci. Haka take kammala komai cikin sauƙi, sai dai kamar an ɗauke masa magana baki yau. Kamar an ɗauke masa maganar baki yau, kwanansu da yawa bai taɓa buɗan baki ce mata uffan ba. Nashwan yana zaune a wani penthouse ɗin shi shi kaɗai, yana jiran wasu muhimman baƙinsa na kasuwanci a fannin technology and entertainment. Sosai ya lura da cewa suna da renin wayo sosai, shi ya sanya ma sam hankalinsa bai kwanta da ya kai su ofis ko gidansu ba. Penthouse ɗin shi yana bilar sani inda asibiti da gidajen hayarsa suke. It is a very simple sleek mansion, komi na cikin gidan babu hayaniya. Most time sai yana neman natsuwa don ya yi wani aiki da bacci mai nauyi zaka gansa a nan. Zaune yake har ya sauya kayansa, ya yi fes da shi. Wata Donatella Versace black blazer da farar rigarta ta ciki ya sa a kan bakar slim fit din pant din da ya kama cinyarsa.
Ya fidda haɗaɗɗen shirt ɗinsa na namiji, ƙafarsa ya sha wata baƙar cover shoe, yana famar zuba anniyan ƙamshi. Daga hannun shi sama yayi yana duban Wittelsbach Diamond watch ɗinsa, yana ƙiyasta lokacin. Ya san duk yadda aka yi za su iso nan in 10 minutes, saboda ya san ba sa gardama ma lokaci. Shi ma abu ɗaya ne ba zai iya ɗauka ba, shine a samu wani kuskure a wajensa. They seems over professional, komin su a ƙayyade suka yi, so suna isowa gare ka sukan so a ce komin ka ready ne, ba sai an ɓata musu lokaci ba. And he never wanted anyone to think he is useless. Kominsa ya tsara, he is just waiting for that girl ta kawo mashi aikin da ya aiki Mas'ud ya ɗauko a office. Wayannan papers ɗin su ne zai ba bakinsa as required by them a cikin brochure ɗinsu. Fannin Zaira kuwa, wani sauke na nauyin ajiyar zuciya ta cikin dauriya, don har yanzu haƙarƙarinta bai daina mata zogi ba. Don kaɗan ta buɗe papers ta ga duk rubuce-rubuce ne a kansu da white and green ink. Technology Professor Budget, da alamun takardun wani muhimmin kwangila ne. Da sauri ta bar side ɗin ta wuce nasu don ta wanke fuskar ta, kimtsa ta ta fice. Tana turo ƙofa ta sami Bingil a kwance, ta yi malala tana taunar cingom yum kamar za ta tsinke bakinta. Take away na abinci ne a saman durowa da ta ji manja duk ya bata wajen, sai kamshin fatan doya yake, da alama yanzu ta ci abincin. Ɗauke kai Zera ta yi, as usual ba sa ce ma juna cikanki. Ita ma gaban tebur ɗin ta je ta tsaya nan, ta ja gefe can nesa da plate ɗin, sannan ta aje papers ɗin ta wuce bayi ta kunna ruwan sink ɗin yana tsiyaya, sai sannan ta ɗora fuskarta yana kwaranya, tana jin wani daɗi da kwanciyar hankali na durar mata. Tunowa da an ce direba na jiran ta a waje yasa ta miƙe ta kashe sink ɗin, ta jawo face towel ɗinta ta goggoge fuskarta, tana maida shi mazauninsa ta fito. Da wani irin shiru ɗakin yawan amsa, strange bugun zuciya ya soma taso mata. Tana jin ƙirjinta na gab gab, tana juyi ta ga wayan babu Bingil kwata-kwata a ɗakin. Wani abu ne ya ce, "Kalli saman tebur." Aiko tana kai idanunta can ta firgita ta faɗo ƙasa a birkice kamar zautacciya. "Wayyo Allah na, na shiga uku!" Da sauri cikin hanzari ta iso gaban teburin. Mamakin da tsoro duk ya cika ta. Roban manja da ta barsa akan nesa, har yaushe ya yi tsalle ya barbazu haka akan fararen papers? Cikin sauri ta ture take away din ya yi ƙasa. Tun kafin ta ɗaga paper ta san ta gama yawo yau. Manjan is anywhere, kamar an shashafa shi ta tsakiya inda ma ba zai ɓoye ba. Ta inda gindin roban ya zauna ma har ya yi penetrating ɗin ya lalata sauran na ƙasa, duk sun yi jirwayen mai. Da sauri ta ɗago su sama ta gani ko za ta iya yin wani abu, amma ina. Wani turu ta tsaya kamar za ta fasa ihu a fefar hannunta kamar mareniya. Bata san ma sau nawa ta kashe kanta a zuciyarta ba. Tana ta faɗin, "Shi kenan, yau na mutu, na gama yawo." Tunanin duniyar nan ta yi na yadda ake goge manja a takarda, amma ina, tamkar ma an toshe mata basirarta haka take jin kanta. Tana ta je ka ka dawo can ta fito wajen sashen ma'aikatan neman taimako, inda suka gamu da Yange. Cikin sauri ta nuna mata takardar. Yange ta jujjuya stained papers din ta ce, "Partner, garin yaya?" Cike da damuwa da haɗiyan yawu Zaira ta ce, "Ni fa ban sani ba, I don't know. Daga ajiyewa akan tebur ina dawowa na ga take away duk manja a kai." Yange ta ce, "Ke ma kin ci abinci a ɗaki shine baki fitar ba?" Zaira ta ce, "Ba ni bace ba, kin san bana yin haka, Bingil ce na zo." Tun kan ta ƙarasa Yange ta tsare ta cikin kwalalo ido ta ce, "Bingil ce ta kawo manjan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, that witch." Cikin tsananin damuwa Zaira ta ce, "Ni dai mu bar wannan magana. Yange, ina mafita? Direban sana jira na, yana nan waje na jira na, me zan yi?" Jiki a sanyaye Yange ta daɗa kallon paper da kyau. "It is seriously running," ta ce, "Ni ban san me za mu yi ba." Zera ta ɗora hannunta a ta ce, "Na shiga uku." Ta ce, "No, kar ki ce haka. Ko mu je industrial building, ina ga akwai photocopy machine, sai mu yi sharp sharp."
Zaira ta rintsa idanunta tana jin sauƙi a ranta. Ta kamo hannun Yanke cikin sauri, Yes, muje." Da uban sauri suka juya, sai ga mate da direba ana nuna Zaira. Mate ta ce, "Ga ta can." Shi kuwa da wuri ya ƙaraso, kana ganin sa kaga wanda baya tare da lumana da sauƙi. Kallo ɗaya musu duka ya ce, "Wace ce Zaira?" A hankali Yange ta yi nuni da ita. Zaira ta ɗago ta kalle sa, wani har da ransa yayi da yayi. "Malama, ke fa ake jira, oga yana ta kira yana mini masifa. Ina aikensa ne? Ke kin san me kike yi kuwa?" Eh, ka yi haƙuri please, muna zuwa yanzu, zan ɗauko aiken sai mu tafi," ta faɗa cikin in'ina tana ɓaɓɓoye papers ɗin a bayanta. Ringing wayarsa ya fara yi, wajen ya wani sake ɗaukar shiru. Duka suka kalle sa yana amsa wayar, jiran jin me zai biyo baya. Cikin ɓacin rai ya saka call ɗin a hands free, inda suka ci karo da balbalan kata'i. In 3 minutes you are not here, you are fired." Tun kan ya karasa cewa "Sorry sir," Zaira ta wuce gaba, Yange tana binta a baya. Suka wuce industrial boundary, amma sai aka hana su shiga, wai Hajiya Turai tana indoor meeting da shugaban kasa a nan. Hawayen da bata san da su ba ne ba suka wanke mata fuskarta. Ta ɗora hannunta a ka ta kuma cewa, "Yange, na shiga uku." Kuka muraran ta fashe da shi, ta zauna a ƙasa tana yi tana maganganu. "Ba zan iya miƙa aikin nan haka ba, wallahi will kill me." Cike da tausayawa Yangen ta rusuna ta dafo kafafunta tana ba ta haƙuri. "Ki ba shi haƙuri Zaira, ai babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. I'm sure ba laifinki bane ba. It must be that Bingil." Zaira sai kuka take yi da fefofi a hannunta. Each time ta kalla yadda manjan ya yi jirwayen, sai ta ƙara jin tsoro ya mamaye ƙirjinta. Sun fi minti 15 a nan sai ga direba ya taho, jikinsa a sanye. Ya kalli Zaira ya ja tsakin ƙasar wuya. "Ki je, oga yana kiran ki a sama." Yadda ya magana zaka gane cewa wani abu mummuna ya faru da shi. Zaira ji ta yi kamar za ta yi fiffike ta bar gidan, duk gaɓoɓin jikinta sai da ya mutu, tana jin wani irin tsoro. A saɗaɗe ta miƙe tsaye, Yange na binta da kallon tausayi. "Be strong." Muryar Yange ya tsare ta kamar wacce za ta yi kuka ita ma. Kasa iya tare hawayenta ta yi, ta gyaɗa kai ta wuce sama inda yake. Tana so ta yi sauri, amma duk sai ta ji ta kasa motsa jikinta. Tafiya take yi kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki, tana jan jan kafarta kamar ba za ta tafi ba. Zuciyarta da kwakwalwarta cike suke da tunanin me za ta ce masa, ko ma me za ta je ta tarar. Cikin tunaninta ta ce, kenan har ma ya dawo. Bata gansa a ɗaki ba, ta biyo matattakala ta sauko ta main sitting room ɗinsa. Ta fi minti 10 tana tsaye ƙofar babban falonsa tana sallama, can aka mata izini ta shiga. A tsaye ta tar da shi, ganin ba shi ɗaya bane ba yasa ta ji ɗan relief. Wani murɗaɗɗen bature ta gani, quite old, da furfura ma kaɗan kaɗan a kansa, shi ma yana tsaye. "Salam alaikum." "I'm here, I'm here, sir." Wani muguwar kallon da ya jefo mata kaɗai yasa ta ji hanjin cikinta ya cure waje guda, kafafunta suna neman kasa ɗaukar ta. "Is she the one? Okay, hand me over the papers, let me back to work." In a clean British accent baturen ya faɗa yana kallon Zaira yana miƙa mata hannu. Ko iya ɗago kanta bata samu ƙarfin gwiwa yi ba bare ta miƙa masa fefa. Cike da mamakinta wajen ya ɗau wani shiru. Can dai zuciyarta ya ce ta daure ta yi mai yiwuwa. Ɗago kanta ta yi jiki a sanyaye, ta kalli Nashwan tare da sauke tsorataccen ajiyar zuciya. Cike da dauriya ta danne tsananin tsoro da fargaban da ke cinta tana cizon yana cizanta. In ina ta soma yi haka kawai hannunta ya soma rawa, harshenta yana sarƙewa uncontrollable. Tak sir, sir, please, can I talk to you?" Fuskar Nashwan ya yi ja tsaban ɓacin rai. Bai amsa ta ba, ya dake yana ta kallonta, har cikin ransa yake jin zafi. Kirjinsa tana faman aman wuta. Daɗa ƙare mata kallo yake yi, a ransa yana furta, "Who do you hell in this girl? Me take ji da shi?" Ganin ba za su motsa ba, baturen ya ce, "Okay, excuse me." Sai ya ja gefe ya ba su waje, ya rage daga ita sai shi. Da sauri ta ƙariso gaban Nashwan ɗin, ta rusuna kan gwiwoyinta da papers ɗin tana nuna mashi. Bata san ma tana yin kneeling ɗin, hawayenta har sun riga maganar fitowa ba. Cikin muryar kuka mai cike da jin tsoronsa ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri, wallahi aka samu, manja ne ya ɗan taɓa aika na je Na je neman abu in goge, ban samu akan lokaci ba. It is purely my mistake, sir. Dan Allah ka yi haƙuri, find a place in your heart to forgive me, sir. I'm sorry, sir. Masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu lafiya.